A shirin lafiyarmu na wannan makon, ƙwararru a ƙasar Ghana suna neman wayar da kan al'umma akan sankaran hanji. Masu fama da cutar sankara a ƙasar Kenya suna fuskantar ƙalubale sakamakon dokar kulle da aka kafa sabili da annobar coronavirus. Daga ƙarshe, ko zazzaɓin cizon sauro na dange zai samar da kariya daga kamuwa daga cutar COVID-19? Muna ɗauke da ƙarin bayani. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, salamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wannan shiri na lafiyarmu. Cutar sankaran hanji cuta ce da ta fi shafar waɗanda suka manyanta, ko da yake tana kama kowa. Bisa ga cibiyar nazarin cutar sankara ta duniya, an samu sama da mutane miliyan 1.800 da suka kamu da wannan cuta ta hanji a shekara ta 2018. Ƙwararru sun ce duk da yake bisa ga tarihi adadin waɗanda suke kamuwa da cuta a ƙasashe da suke da ƙaranci ko kuma matsakancin halin rayuwa bai kai na ƙasashen da suke da hanyar samun biyan buƙatu na yau da kullum ba, cutar tana ƙara yaɗuwa a ƙasashen Afirka. Za mu fara a ƙasar Ghana, inda ƙwararru a ƙasar suke bayyana damuwa sabili da rashin kulawa wajen yin gwaji domin tantance waɗanda suke kamuwa da cutar sankaran hanji, abin da ya sa ake samun waɗanda suke rasuwa da dama da wannan cuta. Mai yiwuwa mutuwar ɗan wasan fim ɗin nan ba Amurke Chadwick Boseman da cutar, wanda ya fito a silman da aka naɗa a Afirka da ake kira Black Panther, ya ja hankalin al'umma akan wannan cuta. Ga rahoton State North daga birnin Accra, Ghana.
Kafin mara lafiya ya isa wurin Dr. Clement Edusa da cutar sankarar hanji, sai kaga lokaci ya ƙure. A lokuta da dama ba a cika gano cutar ba har sai bayan ta gama yaɗuwa a jikin mutum, saboda mai fama da ita ya je yana shan wasu magunguna a asibitoci da ba su kware ba. Dr. Edusa ya ce duk da cewar ba kasafai ake samun masu sankarar hanji a Ghana ba, amma akwai yiwuwar adadinsu ya karu. Ya ce lallai akwai yiwuwar karuwar masu cutar, amma kada ka manta cewa baya ga buƙatar a samar da wurin yin gwajin, idan babu wani shiri na ƙasa da zai riƙa faɗakar da jama'a don su yi gwajin cutar, ba za a riƙa gano ta da wuri ba. Saboda haka za a ga ƙarin masu fama da ita da masu zuwa asibiti a ƙurarren lokaci da kuma mace-mace. A wannan shekara wani fitaccen jarumin fina-finan Ghana kuma mai wa'azi ya rasu. Dan marigayin Bernard Yanko Gideon ya ce a lokacin da mahaifinsa ya gano yana da cutar, lokaci ya riga ya ƙure.
He went to the hospital, but
Ya ce ya je asibiti amma ba a gano ainihin cutar da ke damunsa ba. Suna alakanta ciwon nashi da wasu cututtuka na daban. Sai a bara muka gano cewa cutar sankaran hanji ce. Ya kuma yi fatan abin da ya faru da mahaifinsa da Chadwick Boseman zai zama dalilin da zai sa a faɗakar da jama'a. Ƙungiyar da ke yaƙi da cutar sankara ta Cancer Support Network a Ghana na ƙoƙarin lalubo waɗanda suka warke daga cutar domin su kwaɗaitar da mutane zuwa yin gwaji. Ya ce mutane suna tunanin da zaran sun kamu da wannan cutar sankara za su mutu kenan. Amma akwai mutane da suka rayu shekaru masu yawa, labaransu zai ƙarfafa gwiwan wasu kuma su nemi magani. Wata ƙungiya kuma ta mai da hankali ne a unguwannin marasa galihu, tana wayar da kan jama'a kan matakan kariya, yin gwajin cutar, ilmantarwa da kuma wayar da jama'a.
The lifestyle.
Irin rayuwa da ke jefa mutane cikin haɗarin kamuwa da nau'ukan cutar sankara na gudana ne ba tare da la'akari da wace irin sankara ake nufi ba. Shi yasa ba mu mai da hankali kacokan kan sankaran hanji kaɗai a yanzu ba. Wayar da mutane akan alamomi da haɗuran da ke tattare da sankara. Muna sa ran gwamnati za ta ɗauki nauyin gwajin lafiya da bincike da kuma jinya da dama, ciki har da sankaran hanji.
Dr. Abubakar Mohammed, shugaban cibiyar nazari da horaswa kan cutar sankara ta Afirka da ke birnin tarayya Abuja, ya yi ƙarin haske akan wannan cuta a hirarsu da wakiliyarmu Halima Abdulra'uf.
Shi dai ciwon daji na ainihin babban hanji an fi samunsa a mutane maza da mata daga kusan shekara 50. Ana iya samun su jifa-jifa a mutane waɗanda ba su kai wannan shekarun ba. Amma mafi yawa an fi samun su ga mutane da suka shekara 50 sama a duniya.
Akwai waɗansu abubuwa da muke kira syndrome, wasu alamu ne waɗanda idan mutum yana da su to zai iya ya samu waɗannan ciwo ɗin. Akwai waɗanda ake iya a gada kaman wato familial kenan. Akwai kuma waɗanda ba a iya gada. Saboda haka akan raba mutane zuwa hatsari wanda yake ba shi da hatsari sosai. Akwai waɗanda suke da hatsarin su samu wannan matsakaici, akwai kuma hatsari waɗanda yake shi ya kamata a bincike su ne a ƙura musu ido saboda ana kyautata zaton za su iya su samu waɗannan abubuwa ɗin. So dalilin da yasa ake yin abin da ake kira screening kenan, wato a bincika idan mutum ya kai wani shekaru akwai irin bincike da ya kamata ya yi saboda ya san cewa ko yana tattare da wannan haɗarorin ko ba shi da su. Amma idan mutum ya zamana cewa ya riga ya samu ciwo, kamar yadda na gaya miki, zai dinga samun jini lokacin da ya je yin bayan gida, sa'annan zai dinga ramewa, cin abinci zai zama wahala, sa'annan kuma akwai ciwo, matsakaicin ciwo wato da yake samuwa a ƙasan mara wanda kuma za ana jinsa a baya, kuma duk lokacin da mutum ya je yin bayan gida sai yana haɗawa da nishi bayan jinin. Saboda abin da yake faruwa shine idan abin ya hayayyafa, idan ciwon ya hayayyafa wato yana iya ya toshe ainihin hanjin da bayan gida ɗin zai wahalar fitowa. Saboda haka abu ne mawuyaci wanda in ba a gano shi da wuri ba wato yana iya lalata wa mutum rayuwa. To magani ya kasu kashi-kashi bisa ga yaushe aka gano wannan ciwo. Idan aka gano ta da wurwuri to ana iya a magance ta kusan gaba ɗaya. Wato ma'ana shine cewa wani lokaci za a iya a yi wa mutum aiki, wato surgery kenan, wanda idan aka yi wannan in aka yi dace za a iya a cire duka ciwon ba tare da an bar wani saura a jiki ba. To maganin sun kasu kashi uku. Na farko, kamar yadda na gaya miki, ana iya a yi wa mutum aiki. Na biyu, ana iya a yi wa mutum gashi, wato abin da ake kira radiation therapy. Waɗanda mashin ne da ake ɗora mutum kamar wanda ake wa mutum x-ray, amma shi wannan mashin ɗin na daban ne. Ba mu da su da yawa a ƙasar nan, abin takaici. Muna buƙatar kaman guda 200, amma a yanzu ba su fi guda 5 ne suke aiki ba a ƙasar. Saboda haka wannan ma wani abin tashin hankali ne. Sa'annan na uku shine allurai da ake wa mutane wanda ake kira chemotherapy. Shi allura idan aka yi wa mutum ana kyautata zaton zai iya ya gano waɗannan ƙwayoyin cututtuka, sa'annan ya magance su ko a ina suke.
Mun tambaye ku abin da kuka sani game da sankaran hanji da kuma matakan da kuke ɗauka na kula da lafiyarku. Ga abin da waɗansu ku suka ce a shafinmu na sada zumunta Facebook.
Usman Mai Niƙa Mai Ruwa Road Funtuwa na cewa, a gaskiya ni ban taɓa zuwa gwajin cutar sankara ba. Ganin galibin asibitocinmu ba su da kayan gwaji a cikin asibitocin da ƙwararrun kula da lafiya ya sa jama'a ba sa mai da hankali a kai. Shi kuwa Abdul Muhammad Dumjiya Nijar cewa yake, hakika ba ni da wata masaniya akan wannan cuta, kuma ban taɓa zuwa asibiti ba domin yin gwajin wannan cuta. Fatanmu dai Allah Ubangiji ya kare mu daga wannan cuta da ma sauran cutuka baki ɗaya. Amin. Shi ko Sani Mai Lange-lange ya wuri cewa yake, lallai ban taɓa zuwa ba, da fatan Allah ya ci gaba da bamu kariya. Abdulhamid Salisu Yan Hoho shi ko cewa yayi, Allah ya sawwaƙe, a gaskiya ban san wannan cuta ba, kuma ban san yanayin da take farawa da shi ba. Shi ko Lawan na Yaya Jibo na cewa, a'a, ban taɓa zuwa gwaji ba gaskiya, ai jama'a da dama tsoro suke yi.
Ma'aikatan jinya a ƙasar Kenya sun ce dokar kulle da aka kafa da nufin daƙile yaduwar cutar coronavirus da kuma yadda ta gurguntar da tattalin arziki yana shafar masu fama da cutar sankara. Bisa ga ma'aikatan jinyan, annobar COVID-19 ta sa kulawa da masu fama da cutar ya zama da wahala ainun. Kamar yadda za ku gani a wannan rahoto da Mariama Diallo ta haɗa mana.
Margaret Mwangi, 'yar shekara 39, uwa ce da ɗanta ɗan shekara 16 da haihuwa yake fama da cutar dajin ƙwaƙwalwa tun yana ɗan shekara 4.
A cikin waɗannan shekaru, ya rasa idanunsa, lamarin da ya tilasta mai daina zuwa makaranta. A 'yan kwanakin nan mahaifiyar ta shiga damuwa kan matsalar rashin kulawa da zai iya fuskanta, saboda an fi mai da hankali kan masu fama da cutar COVID-19.
Nasikia nikiwa chini sana kwa sababu sasa sijui kesho anaweza amka aje ama future yake itakuwaje, kwa sababu saizi hata ukienda hospitali madaktari wana concentrate na hii mambo ya COVID sana.
Ina cikin matuƙar damuwa saboda ban san ko zai iya tashi gobe ba. Na damu da yadda rayuwarsa za ta kasance. Idan ka je asibiti, sai ka ga hankalin likitoci duk ya karkata ne kan masu fama da COVID-19, sai mu ji kamar an yi watsi da mu. A cewar masu fafutuka, annobar na shafar masu fama da cututtukan daji a Kenya. Matakan da aka ɗauka na daƙile yaɗuwar cutar sun taƙaita irin kulawar da masu wannan larura ke samu, a cewar likitoci. Katarina Wachira ita ce shugabar wata ƙungiya mai zaman kanta da ke kula da masu cutar daji a Kenya.
A large number of the oncologists we have in Kenya today are based in Nairobi.
Yawancin adadin likitocin kansa da muke da su a yau a Kenya suna zaune ne a Nairobi ne.
What this means is that patients from all over Kenya will have to come all the way to Nairobi to see these oncologists.
Abin da hakan ke nufi shi ne, marasa lafiya daga ko'ina cikin Kenya dole ne su zo Nairobi don ganin likitan kansa. Lura da matakan kulle da muke ciki, hakan kan zama abu mai matuƙar wuya.
With the lockdown measures in place due to the COVID-19 crisis, it becomes a challenge.
Wachira ta lura cewa matakan ba da tazara na sa ana taƙaita adadin marasa lafiya da za su iya zuwa asibitoci, kuma da yawansu sun rasa ayyukansu.
With the loss of income,
Rashin samun kuɗaɗen shiga na sa su kasa sayen magungunansu da samun abinci mai gina jiki, abin da ke da muhimmanci ga mai cutar daji da ke shan magani. Abin da ya samu Mwangi kenan, takan samu $5 ne a kullum a shagon da take sayar da kaya, wanda ya durƙushe sanadiyyar komaɗar tattalin arziki, yanzu ta koma sana'ar saƙa, amma kuma ba kasafai ake samun ciniki ba. A asibitin Nairobi, likitocin kansa sun ce wasu masu fama da cutar daji ba sa zuwa asibiti gudun kada su kamu da coronavirus.
That has also limited access to cancer treatment and diagnostics.
Hakan kuma ya taƙaita kulawa da gano masu ɗauke da cutar.
Routine screening of mammograms and pap smears has also gone down because of this fear.
Shi ma kuma gwajin cutar ta daji da ake wa mata ya ragu matuƙa saboda fargabar kamuwa da coronavirus. Asibitin Nairobi na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyi masu zaman kansu waɗanda suke kula da masu cutar kansa a ƙasar da ke da ƙarancin ƙwararru. A halin yanzu, likitoci sun ce ƙwararru 30 ne a fannin tiyata da masu kulawa da masu cutar daji a ɗaukacin ƙasar ta Kenya, abin da ke nufin kowane likita ɗaya yana kula da mutum 5,000.
Albishirinku, mai yiwuwa ne zazzaɓin cizon sauro na dange ya samar da kariya daga kamuwa da COVID-19. Wani sabon bincike da aka yi nazarin barkewar cutar coronavirus a Brazil ya gano cewa akwai dangantaka tsakanin yaduwar cutar da zazzaɓin cizon sauro na dange da ya barke a ƙasar a lokutan baya. Suna masu ra'ayin cewa kamuwa da cutar da sauro yake yadawa ya yiwu ta samar da wani matakin kariya daga kamuwa da cutar COVID-19. Binciken da Farfesa Miguel Nicolelis, wani shehun malami mai ilimin kimiyyar ƙwaƙwalwa a sashen koyarwa da aikin magani na Jami'ar Duke ya gudanar, ya gano cewa yankunan Brazil da mutane da suka kamu da cutar coronavirus ba su yi yawa ba sun yi fama ainun da barkewar zazzaɓin dangi bana da kuma bara. Zazzabin dange wani nau'in zazzaɓi ne da sauro yake yadawa galibi a ƙasashen Latin Afirka da Asiya da waɗansu ƙasashen yankin Pacific da kuma ƙasashe da suke tekun India. Tawagar da ta gudanar da binciken ta gano irin wannan dangantaka tsakanin zazzaɓin dange da rashin yaduwar COVID-19 cikin sauri a waɗannan yankunan. An wallafa binciken ne kafin ƙwararru su haɗu su yi nazari a kai, wanda aka nuna wa kamfanin dillacin labaran Reuters kaɗai. Farfesa Nicolelis ya ce binciken na nuni da cewa kamuwa da zazzaɓin dange ko kuma rigakafin dange mai inganci zai iya samar da kariya daga kamuwa da cutar coronavirus. Ya kuma bayyana cewa binciken da aka gudana a lokutan baya ya nuna mutanen da suke da ƙwayoyin cutar dange a jikinsu za su iya nuna alamar suna ɗauke da ƙwayar cutar COVID-19, amma a zahiri ba su da ita, ko kuwa ba su taɓa kamuwa da cutar ba. To idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma cututtuka da muka taɓo a wannan shirin, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta, a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.